أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم رب جبريل وميخائيل، فاطر السماوات والأرض، أنت تحكم بين عبادك فيما اختلفوا فيه، فاهدني لما اختلفوا فيه من الحق إلى صراط مستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV. Muna mika gaisuwa gare ku irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, a yau wannan rana mai tarin albarka, rana ta Juma'a, alhamdulillahi muna farin cikin gabatar muku da fassarar mafarki na wata sura daga cikin surorin Alkur'ani, wanda dama muna ƙoƙarin fassara surorin Alkur'ani da ma'anonin da suka ƙunsa, cewa idan har mutum ya ga yana karanta wata sura daga surorin Alkur'ani, me hakan yake nufi? To alhamdulillahi, yau muna ɗauke da fassarar mafarkin Suratul Nisa'i, kamar yadda mun fassara Suratul Baqara, mun kuma fassara Ali Imran. So kuma kamar yadda muka alkawarta wa mutane cewa za mu ɗora daga kan Suratul Nisa'i, to idan mutum ya ga Suratul Nisa'i, mai mafarkinsa yake nufi? Alhamdulillahi, Suratul Nisa'i mun san sura ce da ma an sa mata suna sura mata, sannan kuma tana kunshe da wasu ilimoma na gado. To in Allah ya yarda, fassarar mafarkin da zai zo a tare da ita zai shafi wannan layi na mata, sannan zai shafi layi na gado, kamar yadda yake zai zamu ji insha Allah. Idan har mutum ya yi mafarkin Suratun Nisa'i, ko kuma ana karantawa gare shi, daga cikin malamai abin da suka faɗa, suka ce wannan mutumi ana sanar da shi cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai jarraba shi da wata mace wanda zama da ita ɗin ba zai yi kyau ba, ma'ana mace ce wadda ba za ta kyautata zamantakewar aure da shi ba. Don haka sai ya yi ƙoƙari ya yi ta addu'a ga wannan mafarki idan ya yi. In kuma ɗalibin ilimi ne ya yi mafarki ga shi nan yana karanta Suratun Nisa'i, to shi kuma wannan ana nuna masa ya yi farin ciki, ya ji daɗi. Allah subhanahu wa ta'ala zai fahimtar da shi ilimin da ya shafi layin gado a cikin ilimin da yake nema insha Allah. Kamar shi Imamu Ja'far Sadiq, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce duk wanda ya ga yana karanta Suratun Nisa'i a cikin baccinsa, to shi wannan ana nuna masa rayuwarsa za ta yi tsawo, kuma a ƙarshen rayuwarsa Allah subhanahu wa ta'ala zai jarrabe shi da mace wadda sha'anin zama da ita ɗin sai ya yi ta haƙuri, ba za ta kyautata yadda ake so ba. Akwai ɗaya daga cikin malamai da ake ce masa Ibnu Fadala. Shi kuma Ibnu Fadala abin da ya ce, zai zama mutum ne mai yawan buƙatu ta ɓangaren mata, ma'ana zai zama mutum ne mai yawan buƙatar mace, sannan kuma zai zama mai tsayayyen harshe, wanda harshensa dai zai zama kaman bai da daɗi a wurin al'umma, so sai dai a zama ana haƙuri da shi kenan. Shi kuma Imamul Kisa'i, shi abin da ya ce, idan har mutum ya zama yana ya gan shi yana karanta Suratun Nisa'i, da shi da Aliyu da Hamza, wannan duk ƙura'u ne, suka ce idan har mutum ya gan shi yana karantawa, sun ce to shi ma zai zama mutum ne mai yawan buƙatar mace, kuma zai zama mutum ne mai tsayayyen harshe. So idan kuma mutum ya gan shi yana karanta Suratun Nisa'i, wasu malaman suka ce zai zama mutum ne wadda zai dinga raba gado na mutane. Kun ga shi ma dai yana komawa zuwa ga cewa zai sami ilimin gado din, sannan kuma zai zama ya tara mata 'ya'ya a ƙarƙashinsa, kamar zai auri 'ya'ya mata ba bayi ba.
So idan ya aure su kuma, insha Allahumma rabbi, a wasu za su rasu a hannunsa ya gaje su, wasu kuma zai rasu a hannunsu, wasu kuma zai basu za su gaje shi. To wannan shi ne. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce ga wani mutumin idan har ya gan shi yana karanta Suratun Nisa'i, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi mace wadda za ta yi ta ƙoƙarin neman gyara a cikin rayuwarta. Sannan idan har mutum ya ga yana karanta Suratun Nisa'i, to wannan mutumi da ya ga yana karanta Suratun Nisa'i, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi ikon kamewa daga sha'anin mata. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai sa ya zama mutum ne mai tsarki a cikin rayuwarsa. Sannan mutumin da ya ga yana karanta, yana rubuta, shi kuma kamar mutum mai karatu, sai ya ga yana rubuta Suratun Nisa'i, to rubuta Suratun Nisa'i yana nuni zuwa ga wannan mutumi zai zama mai taimakon mutanen da suka zama masu rauni a cikin rayuwarsa. Idan har mutum ya zama yana karanta Suratun Nisa'i, wannan mafarki yana bashi bayani a ta wani ɓangaren zuwa ga cewa wannan mutumi zai zama mutum ne mawadaci a cikin rayuwarsa. Saboda wannan shi ne abin da Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, da aka tambaye shi cewa idan har mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratun Nisa'i, menene hakan yake nufi? Sai ce idan har mutum ya gan shi yana karanta Suratun Nisa'i a cikin mafarkinsa, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi wadata ƙwarai. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta shi da mata wadda suka zama masu cikar al'amura a cikin rayuwarsu. Sannan karanta Suratun Nisa'i a wurin wasu malamai irin su Imamun Nabulusi, irin su Ibn Sirin, suka ce idan har mutum ya ga yana karanta aya ɗaya daga cikin suratun Nisa'i, to kai tsaye za a duba yanayin aya. Idan aya ce da take ba da albishir na wata rahama da jin ƙai da wasu abubuwa, to zai zama mutum ne mai tausayi, zai zama mutum ne mai taimako, sannan kuma zai zama mutum ne wanda zai zama yana kiyaye rayuwarsa. In kuma wannan sura, wannan aya tana bayani ne na azaba ko matsala, to wannan mafarki yana ba da bayanin cewa shi wannan mutumi kai tsaye idan har ya gan shi yana karanta wannan aya, to kai tsaye ana nuna masa cewa ya yi ƙoƙari ya zama yana kiyayar abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, domin ana nuna masa zai zama zai fada wasu abubuwa wadda Allah subhanahu wa ta'ala baya so. To a ta wani ɓangaren kuma idan har mutum ya gan shi yana karanta Suratun Nisa'i, ana nuna masa zai zama mutum ne wanda zai tsaya akan hukunce-hukuncen Allah, da yake ita surar tana bayani akan hukunce-hukunce. To zai zama mutum ne da zai tsaya akan hukunce-hukunce na shari'a, ma'ana zai zama mutum ne wanda zai tsaya akan hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, zai iya bakin ƙoƙari ya zama baya ƙetare hanyoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya, ko mu ce iyakokan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya. To idan kuma har ya zama mace ce ta yi mafarkin tana karanta Suratun Nisa'i, idan ba ta da aure, to yana nuna Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta ta da miji wadda mijin zai zama mutum ne mai kiyaye haƙoƙinta a cikin rayuwarta. Sannan kuma idan har mutum ya zama yana a ne macen, idan ta ga tana karanta Suratun Nisa'i, idan ana tuhumarta da wani abu na laifi, don Allah ya yarda za ta kuɓuta, za zama ta tsira Daga wannan tuhuma da ake mata. Sannan a wannan ɓangaren har namiji shi ma idan har ya gan shi yana karanta Suratun Nisa'i, kuma shi ɗin kamar kuwa an kai shi kotu ko police station ko wani wuri dai da ake bincikensa, ana tuhumarsa da wani laifi, to in Allah ya yarda wannan mutumi ana sanar da shi zai kuɓuta da ikon Allah, zai kuɓuta daga wannan tuhuma da ake masa, ba zai zama ya zama yana cikin laifi, ma'ana ba zai a same shi da wani laifi ba insha Allahumma rabbi. Sannan idan har ya zama mutum ya gan shi yana karanta Suratun Nisa'i, to a wata wani ɓangaren Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna masa Allah zai azurta shi da mace wacce za ta zama ta kirki, mai himma, wanda zai same ta yanda yake so, illa dai a ƙarshe kuma zai ta ƙoƙari wajen shiryar da ita hanya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana dai in ma za a ɗan samu matsala, to amma dai in Allah ya yarda zai samu ta wani ɓangaren zai samu abin da yake so, ta wani ɓangaren kuma zai ɗan sha fama da ita wajen ƙoƙarin ya shiryar da ita a cikin rayuwarta insha Allahu. Sannan idan har mutum ya yi mafarki yana karanta Suratun Nisa'i, to a ta wani ɓangaren ana faɗakar da shi in Allah ya yarda zai samu doguwar rayuwa wanda har zai gaji wasu daga cikin familinsa. Ta wani ɓangaren kuma malamai da suke bayani na fassarar mafarki suka ce idan har mutum ya zama ya gan shi yana karanta ita Suratun Nisa'i, to ita Suratun Nisa'i tana nuni zuwa ga yawaituwar dangi, ma'ana mutum zai zama za a yi ta haihuwa a danginsa, zai zama ya tara jama'a sosai a cikin familinsa. Wasu kuma daga cikin malaman suna ga wani idan ya yi fassara su ya ga yana karanta Suratun Nisa'i, to Suratun Nisa'i tana nuni a zuwa ga samun, musamman wanda ya gan shi yana karantawa kuma yana rubutawa, suka ce zai samu mace ne mai kunya a cikin rayuwarsa insha Allahu, wanda zai zama tana da kunya ƙwarai kuma kamammiya ce, ba za ta zama mai bin maza ba, ma'ana ba za ta zama mazinaciya ba a cikin rayuwarta insha Allahu. To mutumin da ya ga kuma yana ta ƙoƙarin yaya za a yi ya haddace ita Suratun Nisa'i ɗin, to wannan sun karanta ƙoƙarin haddace Suratun Nisa'i a cikin mafarki, idan har mutum ya gan shi yana ƙoƙarin sanya ga ya haddace, to insha Allahumma rabbi shi ma mafarki ne mai kyau wanda Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗakar da shi, zai ba shi ikon kame kansa daga sha'anin mata, ba zai zama yana aikata sabo ta layin zina ko wasu abubuwa ba. To mutumin da kuma ya ji ana karanta Suratun Nisa'i ana ɗaga murya haka, to shi kuma mai mafarkinsa yake nufi? Shi kuma idan mutum ya ji ana karanta Suratun Nisa'i da murya mai ƙarfi wacce ta zama ta ɗaukaka, to wannan mafarki gargaɗi ne gare shi. A shi wannan mutumi ana nuna masa cewa akwai wasu mutane lalatattu wadda ba mutanen kirki ba, za su yi ƙoƙarin zuwa su ruɗe shi, su sa ya bi su. To Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗakar da shi ya yi iya bakin ƙoƙari ya kiyayi a biyayya gare su, domin in ya bi su fa za a samu matsala. Shi kuma wanda ya ji ana karanta Suratun Nisa'i amma da murya mai daɗi wanda kowa ya ji zai so ya ci gaba da kashe kunne yana ji, to shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna wannan mutumi zai wa'azantu ne, inda ba mutumin kirki ba ne ko yana aikata wata ɓarna, to Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna wannan mutumi zai wa'azantu, ba zai zama ya shiga cikin wanda zai ci gaba da tafiya akan barna ba, zai wa'azantu, zai shirya insha Allah. In mutum kuma ya ji ana karanta Suratun Nisa'i amma kuma wannan a cikin masallaci ne, to wannan karanta Suratun Nisa'i yana nuni zuwa ga tabbatuwar adalci a tsakanin, ma'ana shi zai zama mutum ne wanda zai tabbatar da adalci a tsakanin mutane, Wanda suke zai zama mutum ne mai tabbatar da adalci da kuma yin alkhairi da kuma yin tsakani da wasu azzalimai. Ma'ana dai in mutum ya zama ya gan shi, to mutum ne da zai zama mai yin adalci a cikin hukunci a lokacin da ya ga wasu azzalumai za su yi zalunci. Insha Allahu rabbi zai zama mutum ne wanda zai ta ƙoƙarin gyara, ba zai zama mutum ne mai matsala ko mai yin zalunci a tsakanin al'umma ba. So mutumin da kuma ya zama yana jin ana karanta Suratun Nisa'i, amma kuma daga wani guri wanda ya san gurin, amma dai kuma ba masallacin ba ne, to wa'annan gurin idan wannan gun ana nuna in dai ya san gun, to mutanen wannan eriyar wannan gun su ne za su samu shiriya insha Allahu rabbi. A sau da yawa kuma idan har mutum ya gan shi, ya ji shi yana karanta Suratun Nisa'i, a yanzu ana karanta Suratun Nisa'i afwan daga wani guri, idan har bai zama gurin mutanen gun lalatattu ne ko kuma akwai masu matsala da za su shirya ba, to ana nuna masa in Allah ya yarda zai samu aure daga wannan guri da ya ji ana karanta Suratun Nisa'i a gurin insha Allahu. Wato shi karanta Suratun Nisa'i ga mutumin da ya zama yana aikata sabo, to insha Allahu rabbi a barin wannan sabo ne da yake aikatawa insha Allahu. A shi kuma mutumin da ya gan shi yana rubuta Suratun Nisa'i har a yanzu dai a allo ko kuma a jikin bango ko a wani guri, to shi ma dai wannan mafarki yana ba da bayanin cewa zai zama mutum ne mai tsananin riko da addini da kuma bibiyar abin da yake neman saninsa a cikin rayuwarsa insha Allahu. To haddace Suratun Nisa'i ita ma idan misali mutum ya ga yana ta karanta Suratun Nisa'i ya ga ya haddace ta, to shi wannan ana nuna zai zama mutum ne mai kiyaye haƙoƙin mutane masu rauni da marayu da za a bar masa a cikin rayuwarsa insha Allahu. Ba mutum ne da zai riƙe a ɗabi'o'i na ƙasƙanci, ma'ana na cuta, na zalunci a tare da rayuwar wa'annan mutane da za a bar masa ba insha Allahu. To mutumin da kuma ya gan shi ya ga ya zo yana karanta ya zo yana ta ƙoƙarin ya haddace Suratun Nisa'i, amma kuma ya gagara haddace wannan sura ɗin, to kuma wani abun mamaki, wannan shi kuma mafarkinsa in yana ta ƙoƙarin ya haddace surar, surar ta ƙi haddatuwa, ana nuna wani matsayi yake son ya samu, zai samu matsayin insha Allahu. To amma kuma sai ya ɗan sha wahala zai isa zuwa ga wannan matsayin da yake buƙatar ya samu insha Allahu. Mutumin da kuma ya ga yana ta ƙoƙarin ya haddace Suratun Nisa'i, amma sai da ya haide sha wahala sannan Suratun Nisa'in ta haddatu, to shi ma wannan kai tsaye ana nuna masa zai zama mutum ne wanda zai sha wahala wajen neman biyan buƙatarsa. To amma dai kuma insha Allahu rabbi in ya samu ya haddace, buƙatar za ta biya insha Allahu rabbi. A don haka idan har mutum shi kuma magidanci ya mafarki yana karanta Suratun Nisa'i, to shi kuma wannan ana nuna masa ‘yar wata fa'ida ne ko kuɗi ko wani kyauta zai samu ta ɓangaren mata insha Allahu rabbi. A zuwa nan muke ganin ya kamata mu tsaida bidiyon nan. A abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.